Yawwa, yau mun zo mu sa gasa akan kalaman soyayya a tsakanin matan Kannywood, Momee Gombe, Fati Abubakar, Zara Diamond da kuma Rakiya Musa. A cikin waɗannan matan Kannywood ɗin guda huɗu, za mu tantance mu tsefe mu ga su wace ce tafi iya kalaman soyayya, kamar yadda a yanzu haka zan fara da Momee Gombe. Momee Gombe, ina so ki tsaya ki min kalaman soyayya ƙwarara guda biyu, kamar yadda a yanzu haka da ke zan fara. Bismillah.
Kana sarrafa rai, zancen ka ba shi da ginsa, sunan ka yarima cikin mazajen Hausa.
Yawwa Momee Gombe, gaskiya wannan kalaman soyayyar naki yayi matuƙar kyau sosai, amma ki maimaita mun wani.
In nai laifi kar ka fara neman fansa, in nai maka magana ina ganin ka da alkunya.
Kai Momee Gombe, gaskiya kin iya kalaman soyayya matuƙa, don haka yanzu na baki maki 72, ki zauna a gefe. Yanzu bara mu koma gun Fati Abubakar. Fati Abubakar, kin ga yacce Momee Gombe ta tsaya ta yi min kalaman soyayya guda biyu, ke ma ina so ki min ƙwarara guda biyu domin in ga cewa kin iya ko kuma baki iya ba, domin masoyanki sun ce kin fi Momee Gombe iya kalaman soyayya a cikin waƙa. Yanzu ina so ki fara. Bismillah.
Bana tantama ina son ka kawai ne dai kula da ni, kar wata rana ni da kai mun saba kai min ni lahani.
Yauwa Fati Abubakar, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar kyau sosai, amma ina so ki maimaita min wani domin tabbatar da cewa wannan wanda kika yi min ba bogi ba ne ba. Bismillah.
Kar ka ji zance soyayyar ka take yi mini yawo.
Yauwa Fati Abubakar, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar kyau, da haka na baki maki 65, don Momee Gombe ta fi ki iya. Yanzu bara mu koma gun Zara Diamond. Zara Diamond, kin ga yacce Fati Abubakar da kuma Momee Gombe suka tsaya suka yi min kalaman soyayya ƙwarara guda biyu. Ke ma ina so ki tsaya ki min kalaman soyayya ƙwarara guda biyu domin tabbatar da cewa kin iya kalaman soyayya, domin masoyanki suna cewa kin fi kowace mace jaruma a masana'antar Kannywood iya kalaman soyayya a waƙa. Da haka yanzu bismillah.
Kai sansani, kai kwarjini, kai kyan gani, tauraron zuciyata.
Kai Zara Diamond, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar burge ni sosai. Don haka ki sake min wani wanda ya fi wannan wanda kika min yanzu domin ki ci maki da yawa, don kin ga Momee Gombe ta fi kowa maki, daga ita sai Fati Abubakar, amma ban sani ba ko za ki fi Momee Gombe. Bismillah.
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa.
Kai Zara Diamond, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar kyau don ya fi na farko, da haka na baki maki 63. Da haka yanzu bara mu koma gurin Rakiya Musa, ki zauna a gefe. Rakiya Musa, kin ga yacce Momee Gombe da Zara Diamond da kuma Fati Abubakar suka tsaya suka yi min kalaman soyayya ƙwarara guda biyu. Ke ma ina so ki tsaya ki min kalaman soyayya guda biyu domin masoyanki suna nan suna dako su ga cewa ke ce za ki ci wannan gasar da aka sa a cikin kalaman soyayya, domin mutane da yawa sun bayyana cewa in dai waƙa ce kin fi kowa iya kalaman soyayya a ciki. Da haka ina so ki fare min. Bismillah.
Sambatin soyayya shin menene ke jawowa? Yaudara ce ko kuma kula ku ban amsa ta.
Kai Rakiya Musa, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar jijjiga ni sosai. Da haka yanzu ki ƙara ban wani wanda wannan na farko wanda kika ban.
Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba.
Kai Rakiya Musa, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar daɗi sosai. Don haka na baki maki 80. Da haka yanzu kin fi Momee Gombe iya kalaman soyayya da kuma Zara Diamond da kuma Fati Abubakar. A wannan karan episode 1 ɗin nan, Rakiya Musa ita ce ta cinye wannan gasar da muka sa. Sai ku biyo mu a kashi na biyu domin mu ƙara tantancewa, mu ƙara tsefewa, mu ga wacce jaruma ce za ta ci a cikin wannan gasar kalaman soyayya da muke kawo muku. Mun gode.